Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 9. Ki koma gida, an jima zan zo insha Allah. Kanta a ƙasa ta ce to, ta juya za ta fita. A takure take dama kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Asmi. Sabon sunan da ya raɗa mata ta ji ya faɗa. A hankali ta juyo amma ba ta iya ɗaga kai ta kalle shi ba. A tsaye yake shi ma, dama fuskar ki nake son ƙara gani, sai na shigo anjima. Ba ta iya yi wa kowa sallama ba ta fita da sauri. Ko wayarta ba ta nema ba, wacce tana kallo ya sa a aljihun wandonsa. Har ta je gida ta kasa gasgata maganganun Abubakar, wai ita ya kira Mrs. A.A. Matawalle. Murmushi ta saki saboda sunan ya yi daɗi, kai tsaye ɗaki ta shige ta tarar Shema'u ta dawo daga makaranta. Ita ma murna ta fara taya ƙanwarta sannan ta ce ina sabuwar wayar ta gani. Asma'u ta ɗan yi yaƙe, Yaya Abubakar ne ya karɓa zai duba, amma ya ce zai kawo min anjima. Shema'u ta ce to Allah ya kai mu. Daga nan hira suka ci gaba wacce duk akan shirye-shiryen bikin Shema'un ne. Sai bayan sallar isha'i Abubakar ya zo, da yake ranar babu karatun dare saboda Malam Hadi ya ɗan yi tafiya. A falo ya same su suna cin tuwo ita da Aina'u a plate ɗaya. Yana sallama Asma'u ta tsame hannunta, don yadda take jin kunyarsa yanzu ko kallon inda yake ta kasa. Bin ta yi da ido yana murmushi har ta shige kicin. Shema'u da Yassar suka yi masa sannu da zuwa, ya tambayi ina Umma. Yassar ne ya kira ta suka gaisa tana tambayar sa ya Ebonyi. Sun sha hira har yake faɗa mata ba zai koma ba sai bayan bikin Shema'u, makarantar sakandare aka tura shi sabis kuma sun yi hutu. Asma'u tun da ta shiga kicin ta kasa fitowa. Yana ta kallon hanya ya ji shiru, gajiya ya tashi ya masa sallama sannan ya ce Shema'u ta zo zai yi magana da ita. Wurin da Umma ke ajiye mota suka tsaya ya ɗan shafi fuska. Ni fa wurin Asma'u na zo amma na kasa sanarwa Umma kamar yacce na yi niyya tun a gida. Dariya Shema'u ta yi cike da jin daɗi. Allah ya yi lokaci ya yi, mun daɗe muna jiran lokacin nan da za ku daina satar kallon juna a yi kowa ya sani. Ya ɗan ɗaura fuska yana hararta. Ke ni fa yayanki ne kike min dariya. Amma seriously ke da waye 'yan sa idon? Tabɗi Yaya Abubakar kowa fa ya gano ka tuntuni. Su Umma ma duk jira suke yi hasashensu ya zama gaskiya. Yanzu ma da ka kalli ƙofar kicin sai Umma ta yi murmushi. Kunya ya ji sosai, ki ce kawai na daina zuwa gidan nan, ga wayar ta ki bata, ni yanzu kunyar ganin Umma nake yi ma. Shema'u dai dariya ta yi ta masa da tsokana har ya tafi. Tana shiga gida ta ba wa Asma'u wayarta sannan ta sanar da Umma yacce suka yi da shi. Kasa ɓoye farin cikinta ta yi saboda sun jima suna jiran hakan ita da Mama. Asma'u ta kira ta ba ta izinin za ta iya tsayawa da Abubakar tunda ko yanzu za a iya aurar da ita a shekara 17. Sannan ta ja mata kunne sosai game da kare mutunci duk da dai ta yaba da tarbiyyar Abubakar. Asma'u kamar ta shige ƙasa don kunya, wai ita Umma ke yi wa nasihar fara zance. Bayan ta koma ɗaki miss call ta gani da namba an sa mine. Duk tunaninta ta san ba ta yi saving lambar kowa da wannan sunan ba. Tana kallon wayar aka sake bugowa ta ɗauka. Muryar shi ta ji mai daɗin sauraro musamman idan yana karatu ya ce "My Asmi." A hankali ta yi magana, "Ya Abubakar." Sunan da kika gani kenan da aka kira ki? A'a ta amsa tana ɗan murmushi. Wane suna kika gani? Lalle ma Yaya Abubakar so yake yi ta faɗi sunan da ta gani ya ji daɗin cewa ta yi rashin kunya. Shiru ta yi har kusan minti 2 babu wanda ya yi magana. Ya numfasa har tana jin sautin. Idan na dame ki ne bari na ajiye wayar. Da sauri ta ce ba damun ta yi ba. To ki faɗi sunan da kika gani don shi kaɗai zan rinƙa amsawa daga gare ki idan har kin yarda nan gaba kaɗan ki zama matata. Wani irin daɗi ta ji yana ratsa zuciyarta. Ba ta taɓa sanin soyayya ba sai a kansa. Muryarta kamar mai raɗa ya ji ta ja kalmar mine. Ji ya kamar ya fi kowa nishaɗi a wannan lokacin. Bai ja ta da hira sosai ba, sai dai duk abin da ya faɗa mai tsayawa ne a rai. Da suka yi sallama wata hirarsu ta tuna da Walida inda take ce mata, babu wanda ya kai ustazai waɗanda suka ƙoshi da boko kuma suka ɗauki koyarwar Alƙur'ani da hadisi a matsayin jagorar rayuwarsu iya soyayya. Kafin ta yi bacci ya yi mata tes ya kai 5, duk na kalamai masu ratsa zuciya.
Cikin ɗan lokaci kowa ya san soyayyar Abubakar da Asma'u. Mama ta ƙara nuna mata so tamkar 'yar cikinta. Duka gidajen biyu babu wanda alaƙarsu ba ta burge shi ba. Ya zauna a Kano har aka yi bikin Shema'u da sati ɗaya sannan ya koma Ebonyi. Waya kam shi da Asma'u kullum ne sai sun yi, soyayya suke yi mai tsafta saboda dukkansu sun fito daga gidan tarbiyya. A can garin ma shi ne Amir ɗin Muslim Students Society, suna kiransa Young Ustaz. Admission ya fito, Asma'u ba ta sami Medicine ba sai Pharmacy. Abubakar ya ce ta karɓa ta gode wa Allah domin zaɓinsa a kodayaushe shi ne alkhairi. Haka kuwa ta yi registration ɗinta, ta yi sa'a Walida ma shi aka ba ta, saboda haka kullum suna tare. Yana dawowa Abdulhalim ya yi aure, Mama ta ce gidan nata duk ya ɗaye saura su biyu shi da Umar. Shi ma aiki yake nema ido rufe, saboda a fara maganar aurensa da Asma'u. Baba ya yi musu gini duk su uku mazan a wuri ɗaya, gate ne ya raba su. Amma ya ce daga nan kuma mutum ya nemi aiki ko sana'a, sannan a fara batun aure. Ita ma Umma a nata ɓangaren sai siyan kaya take tana ajiyewa kada biki ya tashi ba ta yi tanadi sosai ba. Da bikin Shema'u dangin babansu na nesa su ne suka ba ta gudunmawa. Hajjo da 'ya'yanta da suke makusantansu babu abin da suka yi mata. Ɗaurin aure dai Alhaji Rabe ne ya karɓi sadaki. Su Rabe an zama Alhaji sakamakon kujerar Makka da shugaban kamfanin da yake aiki, Hajji Rufaida ta biya masa. Shi ya sa wannan karon Umma ta ƙara dagewa don fita kunya. Asma'u da Walida sun shiga aji uku karatu ya fara zafi. Abubakar ya kusa gama haɗa lefe domin ya samu aiki a Kaduna. Duk Juma'a yake tahowa Kano ya koma Lahadi da yamma. Wasu lokutan kuma sai bayan sati 2 yake iya zuwa. Iyaye maza sun shiga maganar auren har an kai kuɗi. Sannan an sa rana wata 7 saboda wanda yake haya a gidan Abubakar ɗin ya nemi alfarmar a ƙara masa lokaci ya kusa gama gininsa. Idan ya tashi sai an yi 'yan gyare-gyare a gidan. 50,000 dangin Abubakar suka bayar kuɗin aure amma ko ƙwandala Alhaji Rabe bai aika wa Umma ba kamar yacce ya yi a na Shema'u. Shiru ta yi kawai ta bar su da halinsu. Cin haram ba komai ba ne a wurinsu. Lecture ake yi ta chemistry hankalin Asma'u yana wurin malamin. Tana jin daɗin bayanin da yake yi musu. Daga gefenta Walida hankalinta gaba ɗaya yana kan wayarta. Sau biyu Asma'u na taɓa ta idan ta kula kamar ita malamin yake kallo sai ta doke mata hannu. Takowa ya yi har wurin zamansu ya tsaya gaban Walida, amma ko motsinsa ba ta ji ba. Murmushi ne a fuskarta mai nuni da tana jin daɗin abin da take yi. Hankalin Asma'u duk ya tashi, ta sake zungurinta da hannu. Walida na ɗago kai za ta yi mata faɗan ta dame ta suka haɗa ido da malamin ya ce ta ba shi wayar. A take ta ruɗe ta fara ba shi haƙuri, gani ya yi za ta ɓata mishi lokaci ya ce ta zaɓi ko wayar ko kuma ta kawo ID card ɗinta. Ba yadda ta iya dole ta ba shi wayar tana ta turo baki. Bayan minti 45 suka fito Walida sai tsaki take yi. Asma'u ta gyara jakarta tana kallon ƙawarta. Ni kina ba ni mamaki Walida, sai ki kafa wa waya ido ko sassautawa ba kya yi. A ce ana lecture ma ba za ki haƙura ba, da wa kike chatting haka? Tsayawa Walida ta yi tana jiran fitowar malamin, ni fa ba chatting nake yi ba, wani novel nake karantawa mai ɗan karen daɗi. Don ba ki ji yacce ake soyewa ba ne a labarin, ta faɗa tana lumshe ido. Tunda har an turo miki ba sai ki haƙura mu fito ba sannan ki karanta, yanzu ga shi kin rasa wayar ai. Idanun Walida na duban ta inda malamin nasu zai fito ta ce ba za ki gane irin daɗin labarin ba sai kin karanta. Kuma na ga idan an fito lokacin sallah ya yi ba zan nutsu a sallar ba bayan na san an turo shi ya sa na karanta a aji. Bari na samu ya ba ni zan turo miki. Ni ma ina karantawa kin sani amma gaskiya ba kowanne ba. Kuma ba na bari karatun novel ya ci karo da abubuwa masu muhimmanci na rayuwata. Komai idan kika ba shi lokacinsa ya fi. Fitowar malamin ta katse musu hira nan fa Walida ta hau magiya da ƙyar ya ba ta wayar tare da gargaɗi sosai. Ita dai ta karɓa ta yi masa godiya sannan suka nufi masallaci. Kafaɗar Asma'u ta dafa cikin zumuɗi ta ci gaba da karatun duk da ranar da ake yi ba ta ganin rubutun sosai. Ko inda take ajiye ƙafa ba ta damu ba ta mayar da Asma'u tamkar 'yar jagora. Har Asma'u ta idar da sallah Walida tana karatu ko alwala ba ta yi ba.
Tsaki Asma'u ta yi, dama bai ba ki wayar ba mu ga ta tsiya. Ɗazu kin ƙi sauraron lecture, yanzu kuma sallah ta gagara, wallahi ki ji tsoron Allah. Ina mamakin yadda mata yanzu suke matsuwa da labarai irin haka har ya hana su gabatar da abubuwan da suka fi su muhimmanci. Mitar Asma'u ce ta ishi Walida ta tashi ta yi sallah, daga nan suka sayi awara da kunun aya suna ci Walida ta ce, Asma'u anya kina karanta novel ɗin da nake turo maki? I, amma ba duka ba, sai na duba mai amfani kuma mara rashin kunya. Akwai wani da kika turo ana soyayya amma har da taɓa jikin juna, har na kai ƙarshe ban ji inda marubuciyar ta kawo illar abin da masoyan suka yi ba. Abu kaɗan fa sai kiss kamar wasu mata da miji, daren amarcinsu kuwa kamar a kan idona aka yi. Amma akwai wasu da na gani komai cikin natsuwa da tsarin addini, irin dai yadda ni da mine muke yi, ta kare maganar da murmushi. Gulmar banza, yanzu duk wasu masoya ba a raba su da irin wannan abubuwan shi ya sa marubutan suke sakawa a labaransu. Kuma ina amfanin soyayyar babu wani ɗan abu da zai ƙara mata armashi, in kin lura wani abin ana sawa sun yi saboda shauƙin so ne. Masu yi za su ga shauƙin so kuwa a lahira. Ni dai wallahi ina miki rantsuwa idan har hannun Yaya Abubakar ya kai jikina, sai dai bisa kuskure. Ko kyauta zai yi min sai ki ga ya yi yadda hannuwanmu ba za su haɗu ba. Kuma hakan bai rage komai a irin yadda muke ji game da juna ba. Walida dai ba ta yarda ba, ƙarshe ta ce anya yana son ki kuwa? Yanzu fa duk budurwa da saurayi ko da yana da mata kuwa a gida ba a raba su da runguma juna ko kiss. Ni kwata-kwata na daina ɗaukar sa komai tunda kowa yana yi, kuma dai ba iskanci aka yi ba, don dai ba ni da wanda na tsayar ne har yanzu da ko yaya dai. Shiru ta yi ba ta ƙarasa maganar ba. Asma'u kallon mamaki take yi wa ƙawarta. Tabbas Walida idonta ya fi nata buɗewa saboda rashin kula daga wurin matar Uba, amma ba ta zata abin ya kai haka ba. Walidar ce ta katse mata tunani. Shi Abubakar da yake aiki a Kaduna yana ganin 'yan gayun mata. Tuni wata za ta ja ra'ayinsa, da ni ce ke duk sati kafin ya koma idan kika ga kamar yana son ko ɗan hug ne haka, sai ki ba da fuska yadda zai tafi yana tunaninki. Amma tun da kika ji shiru ina mai tabbatar miki akwai wacce take ɗebe masa kewarki a can. Yadda mazan yanzu suke ƙaunar irin wannan romance ɗin, abu kaɗan suke jira ki ji hannunsa a jikinki. Ni dai ba ma yi Walida, idan kina yi ma ki daina don wallahi babu kyau. To na ji, amma zan ba da lambarki a sa a wani group na novels irin masu daɗin gaske da kuma wani na matan aure. Asma'u ta girgiza kai. Walida kin shiga tara ba ma uku ba, me kike yi a group ɗin matan aure? Ke, irin groups ɗin nan ne fa na taimakon juna, za ki ga mace mai experience a gidan miji za ta turo abubuwa irin yadda zaman aure yake don taimakon wasu. Kin san iyayenmu da kunya, gara ma ke kuna tare da Umma, ni ko idan na je gidan Ummanmu ba ta koya min komai, saboda irin kunyar 'ya'yan fari take yi min, ni yanzu a harkar aure ai sai dai mu jira shafa fatiha. Asma'u shiru ta yi Walida tana ta faɗa mata amfanin irin groups ɗin, ko post makamantansu. Ga kuma irin yacce za ta ƙara gogewa ta fannin soyayya idan ta rabu da tsamayen novels ta kama na soyayyar gaske. Har suka tashi a taxi hirar kenan, ba su haƙura ba har Walida ta sauka a Gandun Albasa aka wuce da Asma'u Hotoro. Kwanaki 3 a tsakani Walida ta fara turo wa Asma'u wani novel, abin da take gudu ne a ciki. Saurayi da budurwa suna sumbatar juna duk a cikin love kuma an nuna suna da tarbiyya. A hankali suka fara shigar Asma'u duk da bata bari karatun ya hana ta sallah da wuri ko wasu ayyukan. Sai dai ta fara tantamar ƙwarewar Abubakar a fagen soyayya, wanda a da take ganin babu kamar sa. Abin bai tsaya nan ba sai da Walida ta ba ta lambarta a wani group inda yininta na farko aka turo wani zungureren text mai ɗauke da bayanin wani salon kwanciyar aure tun daga farko har ƙarshe. Har wata a group ɗin tana cewa ta taɓa gani sun gwada da mijinta. Nan mata suka rinƙa tambayar ta game da hakan tana ta bayani. Asma'u dama ba ta yi magana ba a group ɗin, amma cikin hirarrakin wanda suka tafi duk akan harkar tsakanin miji da mata sun tsaya mata a rai. A take ta ji ina ma tana da aure saboda tasirin da abin ya yi a zuciyarta. Tun daga lokacin karatun novels ya sarƙe ta sosai. Abin da ya kamata mu yi don nishaɗi lokaci zuwa lokaci sai ya zama idan ba ta ga ci gaban labari ba tamkar mara lafiya take zama. A ƙarƙashin zuciyarta tana tunanin mai ya sa ba ta jin haka game da al'amuran addini sai novels. Novels ɗin ma ta fi jin daɗin irin wanda ba ta karantawa a da.
Wato na soyayyar taɓa jiki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.